Zakariya mai suna Zakariya. Waton Allah maɗaukakin sarki Ubangijinka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anan Allah zai ambaci rahama wadda ya yi ga gawa, wadda ya yi ga Annabi Zakariya alaihi salam. Taƙadiri nan, uzkur rahmati rabbika abdahu Zakariya, ka ambaci rahama Ubangijinka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadda Allah yawa bawan shi mai suna Zakariya, Annabi Zakariya. Wace irin rahama ce? Sannan ya al'amarin ya faru? Iznada rabbahu nida'an khafiyya, lokacin da ya kira ubangijin shi, shi Annabi Zakariya, nida'an khafiyya, kira khafiyya, waton a ɓoye, a ƙasa-ƙasa. A nan malamai suka ce idan mutum zai yi addu'a, an fi son ya zama ya roƙi Allah da sauti a ƙasa-ƙasa. In ma zai yi, an fi son ka roƙi Allah a cikin rai, saboda Ubangiji yana jin ka, kuma ya fi nuna ƙasƙantar da kai. Wata rana ana tafiya, sahabbai suka ɗaga sautinsu suna roƙon Allah, sai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ku sassafta ma kanku, ku sassafta murya, wanda kuke kira ba bebe bane, ba kurma bane, yana jin abin da kuke faɗa, ku sassafta abin da naku. Don haka ashe kenan yana cikin ladabi na addu'a, idan za ka roƙi Allah maɗaukakin sarki, ka roƙe shi a sauti mai ƙasa-ƙasa, kada ka kama ta daga sautinka kowa na ji da sauransu. Wani lokaci har za ta iya shigo a ciki. To mun ji iznada rabbahu, lokacin da ya kira ubangijin shi, nida'an, kira, khafiyan, na ɓoye. Wani irin kira ne Annabi Zakariya ya kira ubangijin shi? Ƙala rabbi, ya ce ya Ubangiji. Kun ga ladabi na addu'a, kun ga yadda annabawa ke addu'a. Ƙala, ce rabbi, ya Ubangiji, inni wahana al'azmu minni, ya Ubangiji, ƙashina ya yi rauni, waton ƙasusuwa na sun yi rauni, girma ya kama. Washta'alar ra'asu, kaina ya abin nan ya buce, ya fita, waton ya kunnu, ishta'ala kunnuwa, sai aka siffanta shi kamar da wuta in wuta ta ɓarke ga wuri, irin yadda take fita, haka kan shi ya ɓarke da abin nan da hohora, farin gashi, wato duk kan shi ya yi gashi, ya yi farin gashi. Kun san idan wuta ta kunnu za ta yi but duka ta wuce, ta game wuri. To haka kan shi gaba ɗaya ko ina ya hohora ne. Mun san hohora ko? Farin gashi na nuna cewa dai girma ya kama, tsuha ya kama. Amma duk da haka ya Ubangiji, da raunin ƙashina da tsufan da ya kama ni, ya Allah, baya hana in roƙe ka. Wannan al'amari ya Ubangiji ba mabuwayi ba ne wajenka, abu ne mai sauƙi wajenka ya Allah. In har Ubangiji ya zauna iya halitta Annabi Adamu babu uba babu uwa, Annabi Isa da uwa babu uba, to mai sauƙi ne Allah ya bani ɗa duk da cewa na tsufa. Kun gane abin? Ya ce duk da cewa kaina ya kunnu da wutar hohora, duk da cewa ƙasusuwa na sun yi rauni, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ya Ubangiji, game da roƙonka Allah, na tabbatar da cewa ba marashi arziki nike ba, ya Allah zaka karɓa min. Ba marashi arziki nike ba, ya Ubangiji, zaka karɓa min, zaka karɓa min. Kuma ya Allah, wa inni khiftul mawaliya, Allah, ina jin tsoron 'yan dangi. In an ka ce mawaliya, su ne 'yan uwa waɗanda 'yan uwa waɗanda suke gehen uba ba gehen uwa ba, su ne mawaliya, waɗanda 'Yan danginka na gehen uba su ne 'ya'yan baffanninka. Ina jin tsoron abin da zai faru bayana game da su. Kuma ya Allah, wa kana timra'ati aqira, gashi matata ta kasance bakarariya. Me bakarariya? Wadda ba ta haihuwa, juya. Mun gane ko? A wata Hausa ana ce mata juya, a wata Hausa ana cewa bakarariya. Kun gani? Sai da ya ƙaddamar da wannan, ya kira Allah da sunan shi, ya ƙasƙantar da kanshi ga Ubangiji, ya Rabbi, ya ce ƙala Rabbi, ya ce ya Ubangiji. Bayan wannan ya kawo tawassuli, hwadanci ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan ya ce ya Ubangiji, fa habli min ladunka waliya. Ya Ubangiji, ka yi min baiwa, ka yi min kyauta ta wajenka, waliyan magaji na wanda zai gaje ni. Ya Allah, bani da magaji. Kun gani? Na'am. Sai ka karanta, ina ganin ba karanta wa inni khiftu mawalikum.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقر وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya kayanto muna magana Annabi Zakariya, ce ya risuni, ya Ubangiji, ina son Annabi Zakariya, wannan yaron da zaka bani, ya risuni, ya gaje ni, wa ya risu min ali Yaquba, sannan ya yi gado daga iyalan Yaqub, saboda shi Annabi Zakariya daga cikin dangin Annabi Yaqub yake. Kun san Annabi Yaqub dan waye? Eh, dan waye? Dan Annabi Ishaq. Annabi Ishaq dan waye? Dan Annabi Ibrahim. An ce tun lokacin da Allah ya aiko Annabi Ibrahim, tun lokacin duk annabawan da aka aiko cikin tsatson Annabi Ibrahim ake aiko su. Har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin tsatson Annabi Ibrahim yake. Don dan yana kai ga Annabi Ibrahim ta gehen Annabi Ismail. To shi Annabi Zakariya cikin gefen dangin Yaqubu yake. Yaqubu dan Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Yace ya Ubangiji, ya rusuni, ina son wanda ya rusuni zai gaje ni, waya rusu ya gaji min ali Yaqubu, daga alayen, daga dangin Annabi Yaquba. Sannan waje alhu rabbi radiya, ya Ubangiji, ka sanya wannan ɗan da zaka bani yardadde. Nan malamai suka ce kamar a nan ya yi addu'a na cewa ya Allah, ka bani ɗa annabi. Kun ga dai yadda ake addu'a a addu'a, yadda annabawa ke tawassuli, yadda suke kankantar da kansu ga Allah. Me ya faru ya Zakariya?
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
To bayan dama idan addu'a ana son Allah ya karɓi addu'a, sai sharuɗan addu'a sun cika. Sharuɗan addu'a cikinsu da ladubban addu'a shine ƙasƙantar da kai ga Allah. Ya ƙasƙantar da kan shi ga Allah, ya ce ya Rabbi. Sannan ya ce ya Ubangiji, ina da rauni, ya Ubangiji, abin nan tsuha ya kama ni, amma ba mabuwayan abu bane wajenka ya Allah. Kun gani? Sannan bayan wannan ya faɗa ma Allah dalili, duk da cewa Allah ya san dalilin shi, dalilin da ya sa yake son ya samu abin nan ba personal gain ba, saboda ɗaukaka addinin Allah, saboda bauta ma Allah nan da ake yi silsila. Akwai annabawa kala-kala, daban-daban daban, in wannan ya zo wannan ya karɓe da awashi, haka ana bauta ma Allah, ana kaɗaita Ubangiji. Wannan shine Annabi Zakariya yake so. Ya ce ya Ubangiji, ka sanya shi yardadde.
To bayan sharuɗan addu'a sun cika, sai Allah maɗaukakin sarki ya kira Annabi Zakariya, ce ya Zakariya, ya kai Zakariya, ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin, muna maka bushara da wani yaro. An ka ce gulam shine yaro ƙarami. Kuma wannan yaron mun hutar da kai, ba ma kai za ka saka sunan shi ba, mun jibinci saka mashi suna, ismuhu Yahaya. Kafin ya zo ma Allah ya ambaci sunan shi, sunan shi Yahaya. Kun ga Allah da kanshi ya samu shi Yahaya. Kuma lam naj'al lahu min qablu samiyya, Allah ya ce ba mu taɓa sa mashi takwara ba. Kafin yanzu ba a taɓa yin wani wanda yake da sunan Yahaya ba, shine the first wanda aka fara kira Yahaya a duniya. Allahu akbar. Lam naj'al lahu min qablu samiyya, tun can farko ba a taɓa yi mashi takwara ba, baya da takwara. Wannan shi ke da sunan farko. Qala rabbi.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقر وقد بلغت من الكبر عتيا.
Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, ya Ubangiji. Kun ga Allah ya gaya mashi, ya bashi bushara da cewa ta riga ta ƙare tun matar shi bata ɗauki ciki ba fa, amma Allah ya gaya mashi za a bashi ɗa, kuma ɗa namiji. Kun ga Allah zai bashi ɗa. Sannan Allah ya gaya mashi wani ma irin ɗa, ɗa namiji. Sannan Allah ma ya gaya mashi kai ga ma sunan shi. Allahu akbar. Yaf'alu ma yasha. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, anna yakunu li gulamun, ta yaya zai kasance zan samu yaro, wa kana timra'ati aqiran, alhali matata bakarariya ce ba ta haihuwa, wa qad balagtu min al-kibar itiya, sannan Ubangiji gani na kai, waton na yi nisa a cikin tsufa, waton na girma sosai. Kun ga tun a can farko shi ya fara faɗin haka, amma yanzu yana aikace nan ba wai yana shakku ba ne, amma yana ƙara so saboda al'amari jama'a, duk wanda aka wa bushara ga abu zaka gani he is eager ne ga shi dai yaushe za a kai, duk da ya tabbata. Kamar mutum ya ce ma zai baka kuɗi, kuɗin nan ko da zai baka ka tabbatar da cewa bai maka ƙarya zai baka, amma kai dai saboda kai kana kwaɗayin ka abin da sai ka ce yaushe ne, kana son ka ji yaushe ne, ka tabbatar da lalle bai saba alƙawari. Annabi Zakariya san Allah bai saba alƙawari, sannan ya san Allah mai iko ne na shi cika mashi alƙawari, amma ɗabi'a ta ɗan adam ko da yaushe yana da gaugawa, musamman ga abin da ɗan adam yake so. Don haka shine Annabi Zakariya ce ya Allah yaushe ne. Kun gani? Duk waɗannan dalilai da ya kawo mai sauƙi ne ga Allah, kamar da muka ce Allah ya ba da Maryam, in har akwai abu mai wuya, balle babu abin da yake da wuya ga Allah. To Maryam ta yi wahala haihuwarta ba tare da miji ba, balle Annabi Zakariya da yake da mata, yana tare da matar shi, kawai abu ne tsuha ne suka yi. Kun gani? Qala kazalika.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Qala, Allah madaukakin sarki ya ce kazalika, haka al'amari yake, ba mai buwayen mu ba ne, baya da wayata gare mu. Qala rabbuka, ubangijin ka ya faɗi wannan, huwa alayya hayyin, wallahi mai sauƙi ne gare mu. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah ce qala kazalika qala rabbuk huwa alayya hayyin, wallahi wannan al'amari mai sauƙi ne gare ni. Wa qad khalaqatuka, kamanta na halicce ka min qablu, tun can baya, kafin wannan Yahaya da muka ce za mu baka, min qablu, tun can baya, walam taku shay'a, tun ba kasance komi ba. Hal ata ala al insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an maskura. Ai shine Allah madaukakin sarki gani.
A can da babu ka, babu alamunka, babu sambatarka ba ko kusa, saboda maniyin ma babu shi. Mahaifinka ma da zai samu maniyin da zai sadu da iyalin da mahaifiyarka, mani ya zama ya zo ya yi abin nan, ya shiga cikin mahaifiyar abin nan, abincin ma bai ci ba, kai ko mahaifinka ma ba a haifa ba, balle ya zo ya girma ya balaga ya ci abinci. In ya ci abinci abin nan ya yi producing ɗin wannan maniyin, ya sadu da iyali, iyali su yi abin nan, ba a ma yi haka ba. Shine hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Ai lokaci ya zo ma dan, akwai lokaci da ya wuce ga dan adam bai zama komai ba, wanda ma za a iya cewa ya mutum ne ba komai ba ne. To shine na Allah ya ce qala kazalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Wallahi wannan abu mai sauƙi ne gare ni. Inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Wa qad khalaqtuka ya Zakariya, ai na halicce ka min qablu, tun can baya, lam taku shay'a, ai lokacin baka kasance komai ba kai ma. Don haka kada kai mamaki na cewa yanzu matarka ma bata da ciki, amma har an faɗa maka cewa an baka matarka za ta haihu. Sannan na biyu an ka faɗa ma me za ta haihuwa. Na uku an ka faɗa maka ma sunan da za ka saka mashi. Don haka mai sauƙi ne ga Allah. Na'am. Qala rabbi.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Masha Allah, kun gani? Qala ce shi ɗan adam da gaya muku cewa ɗan adam idan ka yi mashi alkawari ya sai yana da abin nan, duk da cewa ya tabbatar da wani abin nan zai samu, amma ƙoƙarin ya kai shi dai gaugawa. Dama Allah ya gaya mana cewa an halicci ɗan adam bai gaugawa. To yanzu dai still dai yana son dai a gaya mashi aya ta wadda zai gano cewa matar shi tana da ciki. Mun gani? Matar shi tana da ciki. Kun gani ko? An ce su wasu malamai sun tafi akan cewa sunan wannan matar Safura. Safura suna ne na abin nan, shine abin nan su, shine Hausa ke cewa sahura, Safura. Mun gane ko? Ina ga kamar ana saka shi ko? Akwai wanda taɓa jin sunan Safura? Eh, sahura, to Safura ne. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, Ibriya ce, language ne na Ibriya. An ce language ɗin ya ƙare yanzu. Kun san akwai language ɗin da ya zama extinct, haka ake ce mai ko extinct ko wanda ya riga ya ƙara da Larabci. Kun gani? To ƙala ya ce rabbi ja'al li aya, ya Ubangiji ka saka mini aya, wato alama wadda zan iya gane matata ta ɗauki ciki tun day one ba. Kila a yanzu har yanzu technology bai kai ba na gane mace ta ɗauki a ciki a day one, ko kila ya kai? Eh, sani na dai kila sai ya ɗan yi kwanaki ko? To shi tun day one ya gano cewa lalle matar shi ta ɗauki. Ƙara Ubangiji yake ayatuka, alamarka, alamar da za ka gane, Allah tukalliman nasa salasa layalin sawiya. Shine ana zaune lafiya lafiya, duk ranar da matarka ta ɗauki ciki sai ya zama ka kasa magana da mutane har tsawon abin nan darere uku sawiyan, kuma jere da juna, consecutive, jere da juna, ba wai yau ka kasa magana ba gobe ka kasa magana, a'a, dare uku zai zo ko ka so ka yi magana ba za ka iya ba. Can a cikin surata Ali Imran Allah mai yake cewa salasata ayyamin ko illa ramza. Kun gane ko? Kwana uku illa ramzan sai ishara, ramas, sai dai ka nuna. Kun gane ko? Allahu akbar. Sai dai ya nuna. Rumus shine abin nan. Ga Larabci ana ce rumus kuma coding, kai coding ɗin abu ka abin nan. Kun gane ko? Shine dai duka ishara. To yanzu Allah ya gaya mashi alama ta wadda zai gano matar shi ta ɗauki ciki. Kuma already ya abin nan cikin hikima ta Alƙur'ani shine Alƙur'ani ya iya, saboda hikima ta Allah Maɗaukakin Sarki, Wanda shine ahkamul hakimina, mai hikima waɗanda suke da hikima, wanda ya kowa hikima. Wani abu sai a gutsira aya, wani lokaci sai a kawo abin nan kissa ɗin, kai a matsayinka mai hankali zaka gano saura ɗin, babu buƙatar sai an faɗi saura. Don haka a nan matar ta ɗauki ciki, kuma waɗannan alamomin guda uku sun bayyana ga Annabi Zakariya. Me ya faru da ya ga wannan ayoyin? Fakharaja.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Don haka da wannan ayoyin suka bayyana, wannan alamomin, sai fakharaja ala qaumi, ya fita daga cikin mutanen shi. An ce hikimar da take ciki shine koma gefe, kun gane ko, koma gida kamar itikafi haka domin godiya ga Allah. Wannan idan ka roƙi Allah ya maka abu, yana cikin abin nan ka yi godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. In ni yi muku ni'ima kuka gode min, sai in ƙara muku, amma in kuka butulce, Allah maka ni'ima duk baka ganta ba, Allah ce wallahi azaba ta mai tsanani ce, kuma Allah ya san iyaka azaba da zai maka. To don haka sai ya fita daga cikin mutanen shi, abin nan ya bar mutane, saboda muka ce wannan ni'ima. Sannan na biyu aka ce akwai damuwa, kun gane ko jama'a ko, na ya zama kana magana ya zamo yanzu kuma ka dawo sai ishara. Sai fita minal mihrabi, daga wajen da yake yin ibada shi, inda aka san yana zama a cikin masallaci, kun gane ko. Fa'auha ilaihim, sai ya yi musu wahayi. Nan wahayi shine ya yi musu ishara, yake cewa to zan ɗan tafi. Kun ga can Allah ya ga muna illa ramza, bai iya magana ko, sai musu ishara an sabbihu bukuratan wa ashiya, su ci gaba da tasbihin Ubangiji, tsarkake Ubangiji safe da maraice, kada wai don baya nan su rafashe su yi rauni. Shi da ke encouraging ɗinsu, shi da ke musu wa'azi akan bauta ma Ubangiji, ya ce ko kusa ba ni kukewa ba, ko ba ni nan ku ci gaba da tsarkake Ubangiji da godiya ga Ubangiji bukuratan wa ashiya, safe da maraice. Mun gani? Na'am. To yanzu Annabi Isa ya koma gida, a Annabi Zakariya ya koma gida. Bayan ya koma gida, ya umarci mutanen shi da su riƙa abin nan tasbihin Ubangiji safe da marece. Me ya faru? Na'am, ya Yahaya.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
ذلك رحمة منا بأبويه. Masha Allah, Allah maɗaukakin sarki ya cika alƙawari. Allah baya saba alƙawari. Allah ya wa Annabi Zakariya cewa alƙawarin cewa zai bashi haihuwa, kuma zai bashi ɗa namiji, kuma sunan ɗan nan Yahaya. Ga alƙawarin Allah ya cika. Allah ce ya Yahaya, an haifi Annabi Yahaya. Don haka ya Yahaya khuzul kitaba bi quwwa. Ka riƙi littafin da muka baka, wannan littafi ne Zabura. Ka riƙe shi bi quwwatin, da mahimmanci, da izna. Na aka ce da kuwa ba yana nufin wai da ƙarfi, a'a, da mahimmanci. Kada ka yi sako-sako eh?
إنجيل أم زبور؟
Injil ai na Annabi Isa ne. Zabura ce ta Annabi Dawud. Okay, to at-Taura, sorry, at-Taura. Muna ji ko? Jazakallahu khair. Bi kuwa, da mahimmanci. Ka riƙi wannan littafin na Attaura da mahimmanci, kada ka yi sako-sako gare shi, ka ba shi mahimmanci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa atainahu al-hukma sabiyya, mun ba shi hukunci tun yana ɗan ƙarami, tun yana jariri, sabi. An ce Annabi Zakariya, Annabi Yahaya da Annabi Isa su ne kawai annabawan da Allah ya aiko da manzanci tun suna yara. Amma duk annabi sai ya kai shekara 40, saboda shekara 40 su ne cika hankali na mutum. Mutum in bai kai shekara 40 ba, har yanzu da sauran shi. Amma in mutum ya kai shekara 40 har yanzu bai natsu ba, to duk hankalin da bai yi ba bai yin shi fa. In ya zama har shekara 40, har ya yi shekara 40, abin nan kan shi na rawa. Can shine Allah Maɗaukakin Sarki ke faɗa a cikin Suratul Ahqaf ne ko? Walamma balaga ashuddahu ko? Na'am, lokacin da ya kai ƙarfin shi, mun gane ko? Ashudda aka ce ƙarfi na ƙarfi, wannan na ƙulli. Shekara 40 mutum zai kai shi. Daga da mutum ya kai shekara 40 wa reverse ne zai kama yi. Ƙarfinka zai kama dawa, kamar da kasan kana ƙarami shina dawo, shina tafiya. To yanzu ana kai ya gama hawa peak, kun gane ko? Sai gangarowa shekara 40. Komi naka, ganinka daga shekara 40 zai fara raguwa kaɗan kaɗan. Ba ka jin raguwar shi, amma kaɗan kaɗan. Ƙarfi, lafiyarka haka haka. Kun gani? Wato idan muka duba nan a cikin wannan kissa, duk abin da Annabi Zakariya faɗa sai Allah shi ƙara mashi. Ku duba fa abin da ya ce shi da ya Allah ka bani magaji. Magaji ɗin bai ce mace ko namiji, sai Allah bashi namiji. Sannan kuma Allah ya ƙara mashi da suna, ya ce mashi ga suna, ga sunan ma da zaka sa mashi. Sannan bayan haka Allah ya ce mashi ga mun bashi annabci, kuma annabcin nan da mun ka bashi tun yana ƙarami ma, ba sai ya girma ya shekara 40 ba, kana jiran har shekara 40 ta yi. A'a, tun yanzu annabi ne. Wa atainahu hukuma sabiya, mun bashi annabci tun yana ƙarami. Wa hananan min ladunna. Na'am, Allah ya ce wannan tausayawa ce da soyayya. Hanan, wasu na sa sunan mace Hanan ko na tausayi, kun gane ko? Waton ɗan irin tausayi na so, tausayi, eh? Ba, not simple, me ake ce ma ko da ke AWE awe ake mai turanci, shi wannan tsoro ne ko? To wannan tausayi tare da so, irin son da uba ke wa ɗan shi. Kun ga son da uba ke wa ɗan shi, ƙaramin ɗan shi, ya bambanta da son da yake wa matar shi. Mata babu tausayi na akwai so, amma babu so tare da tausayi irin da yake ganin ƙaramin yaro ana son shi, ana ta tarereniya da shi. To shi aka ce ma hanan. Kun gane ko jama'a ko? Yana da bambanci da mujarradul hubbi. Kun gane ko? Kawai mere love. A'a, shi wancan hanan so tare da tausayi. Allah ce wa hananan, wannan so ne na tausayi muka yi min ladunna, da gare mu, ya Ubangiji ya ce. Allah ya tausaya ma Annabi Zakariya, ya tausaya ma Annabi Yahaya min ladunna, da gare mu, ba daga wani ɗan adam ba. Wa zakatan, sannan da tsarkakewa, mun tsarkake shi tun yana ƙarami, muka ba shi annabci. Don haka tun kafin ya girma, annabawan Allah ma'asumai ne. Kun ga Allah ya tsarkake shi tun yana ƙarami. Annabawan Allah ma'asumai ne, to don haka sai Allah ya tsarkake shi tun yana ƙarami. Allah maɗaukakin sarki ce wa kana taqiyya, ƙare da ƙarau Annabi Zakariya a Annabi Yahaya mai taƙawa ne, mai jin tsoron Allah. Annabi Yahaya ga ƙari, Allah ce wa barran bi walidaihi, mai biyayya ne ga iyayen shi, mahaifiyar shi da mahaifin shi. Waton ba fanɗararre ba ne. Don Allah ya baka ɗa ya shirya maka ya kama maka biyayya, wallahi ba ƙaramin ni'ima ba ce. Baka gane haka sai ka samu iyayen da suna cikin bala'i na rashin biyayya 'ya'ya, su ƙwammaci ma su mutu kai. Babu bala'in da ya kai girma ya kama, amma ka ga yaranka ga su sun fanɗare. Walam yakun jabbaran asiya, Allah ya ce wallahi bai kasance jabbaran mai girman kai ba, mai jin kanshi, asiyan mai sabo. Kun ga ashe kankantar da kai, mutum kada ya zama jabarut.
Ya zama jabarut, ashe ba wani abin alfahari ba ne. Girman kai da kankantar da kai shine abin alfahari. Allah ce walam yakun jabbaran, bai kasance mai girman kai ba, asiyan, mai saba ma Allah da mai saba ma iyayen shi. Ku duba wannan yabo da wannan kyauta bisa kyauta da Allah yawa Annabi Zakariya da wannan ɗa mai wannan qualities ɗin. Qualities ɗin ba su tsaya nan ba. Allah ce wa salamun alaihi, amincin Allah ya tabbata a gare shi yau, ya tabbata a gare shi yau maulida, tun ranar da aka haife shi, wa yau ya mutu, da ranar da zai mutu, duka yana cikin amincin Allah, wa yau mai yub'asu hayya, Allahu akbar, da lokacin da za a tadar da shi rayayye. Kullum cikin aminci yake. Malaman tafsiri suna hikayanto kissa Annabi Yahaya da Annabi Isa don lokaci guda suka yi, duk da cewa Annabi Isa ana cewa ya girme Annabi Yahaya kaɗan, dan sai da Annabi Zakariya ya ga Maryam ta haifi Annabi Isa ce eh lokacin da Maryam ta haifi Annabi Isa so
An haifi Nana Hannatu ta haifi Maryam, sannan ya ga.
Ta haifi Maryam. In wannan abin nan mai sauƙi ne ga Allah. To don haka da Annabi Isa da Annabi Yahaya age mate ne, kun gane ko? Age bracket ne, ba shekarunsu ɗaya ba. Amma abin aka ce sai wata rana Annabi Yahaya yake, Annabi Isa yake ce ma, yana haɗa ma Annabi Yahaya, da yake duka kuma suna da abin nan na jini, ya ce ai Allah ya ce mai a lokacin da Allah halicce shi ya yi magana fil mahadi, wadda kisa da za mu kai can ko ehen, fa asharat ilahi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahadi sabiya, qala inni Abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam akun jabbaran wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Nashi shaqiyya ne, wancan asiya. Yake haɗa ma Annabi ya ce wannan kai kana kai magana kana yaro ko kana jinjiri ko, to ni Allah ya faɗan man, da faɗin Allah da faɗin kai da kai kana yaro. Kun gane ko? Kowane yana da tashi miza. Annabi Yahaya shi Allah ya faɗan mashi wannan siffofin, shi kuma Annabi Isa shi ya faɗi siffofin, amma yaushe? Lokacin da yana yaro. Kun gani? To ashe kenan idan kuka duba cikin mu'ujiza Annabi Isa ta ƙaru da mu'ujiza Annabi Yahaya, bayan Allah ya aiko shi tun yana jinjiri kamar da Allah ya aiko Annabi Yahaya, amma da ƙari shi ya yi magana yana jinjiri, Annabi Yahaya bai yi magana yana jinjiri ba. Kun gane ko? To amma shi Annabi Yahaya abin da ya samu ya faɗa mashi, shi kuma abin da Annabi Isa baya da, ba dai kayi magana kana jinjiri ba ko? To wannan siffofin da kai kace kai cewa kai wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya, ni kuma Allah cewa wassalamu alayya alaihi, Allah ya faɗan man. Kun gane ko jama'a ko? To almuhim, wannan kissa ta Annabi Zakariya da matar shi Safura da ɗansu Annabi Yahaya kissa ce wadda tana cikin agarabul qisas, duk da cewa za mu zo da wadda ta fita ban mamaki da nuna mu'ujiza ta Maryam alaihassalam da tare da ɗanta. Kuma kamar da muka ambata a baya cewa annabawa su ne suka fi kowa sanin Allah, su ne suke wa Allah biyayya, su suka san ladubban addu'a. Ku duba dai irin tawassulin da Annabi Zakariya ya yi. Sai bayan ya abin nan ya ce ya rabbi, ya ce rabbi, qala rabbi inni wa hanal azmu minni, Allah gashi dai na tsufa, jikina ya yi rauni, Allah ga hohora ko ina a kaina, amma duk da haka Allah na san abu ne mai sauƙi gare ka ya Allah, kana biya min buƙata. Kuma Allah ga abin da nake buƙata, ba abin da addinin ka ne nake son ya ɗaukaka. Series na annabawa tun daga Annabi Ibrahima Wanda ka aiko mu daga wannan annabi sai wannan annabi, ya Allah, ina son ya gaji da ya gado daga abin nan min Ali Yaquba, wanda Ali Yaquba zuriya Ali Ibrahim ce. Kun ga ladabi, don haka ne malamai suka ce addu'a Alƙur'ani da ta annabawa babu addu'a da ta fita. Yanzu irin abin da itikafi, sai ga mutum wani zai shiga itikafi, an taro katon kundi an kawo mashi ya riƙa karanta cikin itikafi. Wasu addu'o'i wanda wani ne kawai ya zauna ya yi tunanin shi abin nan nasu. Ga ina kake ga addu'o'in Qur'ani? Wani littafi yana nan mai makari green, addu'a min alqur'ani wa min alkitab was sunna, su ya kamata ka karanta, wanda Sa'ad Wahab bin Sa'ad al-Qahtani yayi, wanda yayi Hisnul Muslim. Babu addu'o'in da suka kai su. Amma sai ga mutum ya ɓata lokacin shi da wani kundu, katon kundi, wani ma tun daga kakan kaka ne ya yi gadon shi. Wasu addu'o'in ma ba su da wani ma'ana. Addu'o'i first class addu'a shine babu addu'a da ta kai addu'a ta Alƙur'ani. Don haka duk mai son ‘ya'ya, mai son ɗa, babu addu'ar da ya fi ka yi amfani da ita irin wannan addu'ar ta Annabi Zakariya. Qala rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyya wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati aqira fahab li min ladunka waliya. Wannan ita ce addu'ar da babu addu'ar da ta kai daraja da ɗaukaka da muhimmanci irin addu'ar Alƙur'ani. Mai bi mata ita ce addu'ar da ta zo a cikin Sahihu Sunna. Abinda san ce Sahihu Sunna, akwai addu'o'in da suka zo amma ba su inganta ba, kila ko su abin nan fabricated a hadis ne. To don haka daga su sai sun abin nan. Don haka ina wa kaina wasiya da yan uwa, wannan littafin na Hisnul Muslim riƙe shi, yana da matuƙar muhimmanci. Ga sai da ya kawo addu'o'i gaba ɗayan suka zo cikin Alƙur'ani, sannan ya kawo addu'o'i na sunna. To duka wannan addu'o'in suna cikin abin nan nasu. Haka masu sallah, alaramomi masu sallah, masu kunuti, ya kamata wannan addu'o'in su mai da hankali gare su. Alqur'an, addu'a min alkitabi was sunna. Amma sai ka gani wani Alaramma an zo wajen abin nan wanda suke karatun nan, an mai da addu'a kamar wasa. Allahumma inna nas'aluka bi kulli alifin ulfa wa bi kulli ba'in baraka wa bi kulli ta'in tauba wa bi kulli sa'in sana. Sai ya zama wannan tawadi'u da hankalinka da ake son spiritually, kana waje kana tunanin Allah Maɗaukakin Sarki, kamar ga ka kana ganin Allah, sai ya tafi idon ka ya ɗauke na kai ƙoƙarin haka kana ɗauke ba'un mi zaka wace kalma zaka ɗauko ka saka, ko ba haka ba? A to ai in kana wannan jerin gwano, imani ba wani imani ya kai dai ƙoƙarin haka kada a samu matsala, kada ka tafi neman kafin babu abin da zaka zuba ma kafin, kakka je fa'un ta zo babu abin da zaka sa mata. Kun ga kenan abin da ake son kana addu'a kana jin kamar kai ka fita rayuwarka gaba ɗaya, ka fita daga cikin duniya ka shigo cikin abin nan. Wannan concept babu shi, wannan spiritual babu shi. Haka dai ko ba haka ba? Don haka jama'a, ko abin nan jama'a, yana da kyau masu alamomi, masu addu'o'i, ba alamomi kai, duk wanda suka abin nan, wannan wasa da abin nan bai kamata ana yin su ba, domin zai tafi yadda tawadu'u da abin nan da wannan rauhaniya. Mun san rauhaniya ko spirituality ake ce mashi ko, wanda ake so ga addu'a, wanda shine annabawa ke yi. Ku duba irin kai da jin wannan addu'a Annabi Zakariya, ka san akwai spirituality, akwai kankantar da kai. Ya roki Allah kuma tun kafin abin me aka ce? Aka ce iznada rabbahu nida'an khafiya. Jama'a kun gani, khafiya shi kadai. Don haka jama'a ya kamata mu kula da waɗannan abubuwan na game da al'amari na addu'a. To da ya zama ya cika sharuɗan na dan kashe mana abin nan, a rufe ƙofa ko ƙofofi. A oke nan ne ko? Wannan dai is rowdy area. Ta a rufe ƙofofi. Ok. To duk dai su ne din. A rage ƙofa zai ragu. To muna ji ko jama'a ko? Duk wanda ya cika sharuɗa na addu'a, Wallahi Allah zai karɓa mashi. Dan shi ne kake ganin annabawa Allah na karɓar addu'arsu, saboda su suka fi sanin Allah, su suka fi biyayya ga Allah, su suka fi sanin tawassuli ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan bayan wannan jama'a, muna iya fahimta ta addu'ar Annabi Zakariya ikhtiyarul alkalimatil munasiba ga addu'a wadda kake son ka yi. Yanzu ku duba jama'a, Annabi Zakariya saboda ya san Allah, ya san kalmomin da suka yi dacewa da Allah, da ya tashi roƙon Allah ɗa sai ya yi amfani da wannan kalmomi: fahabli, ya Allah ka yi min kyauta, min ladunka waliya. Don haka kowace addu'a ana son kalmomin da suka dace da ita, wanda wannan kalmomin in ka zo wajen roƙon Allah, in kana neman arziki ka roƙi Allah da sunan Allah ar-Razzaqu, in kana neman rahama da sunan Allah ar-Rahmanu, in kana neman gafara da sunan Allah al-Ghaffaru. Kun gani duka waɗannan addu'o'in, wannan fiqhu ana ce mai fiqhu du'a'i. Fiqhu addu'a shine ka roƙi Allah da sunayen shi in relevant to addu'a buƙatarka. A yanzu baka tashi roƙon Allah kana son Allah ya gafarta maka wani abin zunubi, ka kama cewa ya muntaqimu. Mun gane ko? Ya muntaqimu, ya qaharu, ya jabbaru, ka kawo wannan sun bai dace ba. Kun gane ko? Ya mai abin nan ya muntaqimu, mai kama mutum, mai rama, wanda Allah ya taba Allah, Allah zai taba shi. Kaga bai kamata ka ci abin nan. A'a, ya Rahman, ya Ghaffar, ya Rahim. Kun ga wannan abubuwan sun abin nan, mun gani ko? Haka wajen arziki, ya Razzaku, ya Fattahu. Mun gani ko? Waɗannan su suka dace da abin nan. To don haka shine Allah Maɗaukakin Sarki ke, shine ma'anar waccan aya da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye abin nan masu kyawawan sunaye, fad'uhu biha, ku roƙe shi da su. Ma'ana duk addu'ar da za ka yi, ka zaɓi suna irrelevant to addu'arka, ka roƙi Allah Maɗaukaki. Na'am, ya Razzaqu yarzuquni. Na'am, ehen, innaka tuhibbul afwa fa'fu anni. Ka gani addu'ar annabi haka suke, akwai fiqihu. Amma sai ga mutum abin nan, wannan addu'o'in na wa bi kulli ba'un baraka, wa bi kulli mina ne, babu wannan fiqihu. Mi kake abin nan? Kun gani ko? To Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya sha cikin zukata, ya sha cikin zukata, ya gafarta muna. Insha Allah gobe za mu tashi a kissan Maryam wadda aka kira wannan sura da sunanta. Muna ji ko? Assalamu alaikum. Na ya kamata mu dakata. Na'am, na'am. Akwai ƙarin bayani? Bismillah. Rudani? Eh. Eh? Sosai kuwa. Wallahu allazi la ilaha illa huwa rahmanur rahim al-malik al-quddus salam yayi. Mun gane ko? Amma dai ka abin nan suna guda wanda bai abin nan kai ta yin shi hamilan bai tabbata ba. Eh, mun gane ko?
Ina jin kamar yana nufin dole in za ka kira sunayen sai ka kira su in this sequence 99 sannan ka yi addu'a, ko za ka iya duk wanda ya zo maka ka yi addu'a.
Na. A ba sai ka, ba sai haka yake nufi ba, ba sai ka haka ba. Mun gane ko? Suna da mun ka ce ai da suka zo nan ba lalle ba ne suke da relevant da juna, duk da duk sunayen suna ala one way or the other suna da suna, amma dai kowane yana da specific meaning ɗin shi, independent meaning ɗin shi. Kowane sai ka duba, kamar yanzu ya zo can cikin Suratul Hashr ne ko? Wallahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim al-malikul quddus. Kaga sun bambanta. Assalamul mu'min, ya salam sallimna. Kun gane ko? Kaga bai yana bambanci da malikal mulki, ko ba haka ba? Mulki kake so, in kuma ka san lalle mulki ne ya cancanta ka riƙa, ka same shi domin ka taimaka ma addini. Qul allahumma ya malikal mulki, ya malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Sai kai tawassuli da wannan. Na'am, Allah ya samu dace. To sai mu dakata nan ko?
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin.